Haka yake.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Goonga.
تلك حدود الله. ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine nawa ga watan tara? 24 ga watan tara, shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsir na Alƙur'ani da muka saba yi a kowace ranar Alhamis. Bi iznillahi ta'ala, muna fata Allah shi taimake mu. Kuma idan ba a manta ba, Alhamis da ta gabata, wato Alaramma Malam Salihu da shi da Malam Sabi'u suka yi rabon gado, yusikumullahu fi auladikum. Yau za a yi ishara zuwa ga bayanan da suka gabata, wato ta'aqibul lima madha min bayan kenan. Wato za a yi ta'aqibi dangane da abin da ya wuce na bayanin baya. Shi wannan gado da aka raba, Allah ya faɗi tsarin yadda ake raba shi, sai ya ce tilka.
تلك حدود الله. ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Allah ce tilka, wancan dokokin, hududullahi, dokoki ne na Allah. Wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yayi wa Allah da'a da manzonsa, nudkhilhu, za mu shigar da shi, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, gidajen aljanna wanda ƙorami suke gudana a ƙarƙashi, khalidina fiha, in sun shiga har abada. Wa zalikal fawzul azim, wannan shine babban rabo kenan bayan Allah ya raba gado. Ta wato kenan Allah bayan ya raba gado ya yi shi dalla-dalla, shine ya ja kunne ga al'ummar duniya cewa a hirɗinku wannan tsari da aka yi shine rabon gado, duk wanda ya canza zai samu matsala. Shine wa man ya'sillaha.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Allah ce wa man ya'sillaha, duk wanda yake sabawa Allah wa rasulahu da manzonsa, wa ya ta'adda hududahu, yake ƙetare dokokin Allah, nudkhilhu, za mu shigar da shi, naran, wuta, khalidan fiha, in ya shiga har abada, walahu azabun muhin, yana da azaba mai wulakantarwa, Allah shi kare. Sai ya ce
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wallati ya tina alfahishata, matan da suke zowa alfasha da kansu, shine fasikanci. Allah ya kasa shi nau'i nau'i. Akwai nau'in wato zina, shine namiji ya nemi mace ko mace ta nemi namiji, cikinsu duk wanda ya nemi juna, to ana kiran wannan zina a tsari na Alƙur'ani. Sannan akwai kuma wato mace ta nemi mace, akwai kuma namiji ya nemi namiji. To dukkansu Allah ya kira su alfasha, kuma dukkansu hukuncinsu ɗaya, bulala 100 ne Allah ya ce ana yi. Domin dukkan shi an kira shi alfasha, da aka zo kan maganar zina sai aka ce wala taqrabu zina Innahu kana fahishatan, kenan zina an kira ta alfasha. Shi ma wannan mace ta nemi mace sai aka ce wallati yatina alfahishata, kenan an kira shi alfasha. Can ma namiji ya nemi namiji a tarihin Annabi Lut sai aka ce a innakum lata'tuna alfahisha, kaga an kira shi alfasha. To sai Allah ya faɗi cewa a wannan alfasha azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kenan bulala 100 ne Allah ya ce ana yi. To nan sai Allah ce wallati yatina alfahishata, wato mata wanda suka zo wa alfasha shine mace ta nemi mace, min nisa'ikum, daga cikin matanku, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, a kafa shaidu huɗu a tabbatar abun ya faru. Fa in shahidu, idan sun shaida, to fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut, shine a aje su a ci gaba da ƙara tabbatar da bincike don kada a yankewa mutum hukunci kuma ba tare da laifinsa ba. Au yaj'al Allahu lahunna sabilan, ko kuma Allah ya kawo musu tafarkin fita, shine ya zama bincike ya gano abun nan ba haka yake ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai ajewa kafin a yanke masu hukunci. Wannan ayar za ta iya zama ya yi bayani kafin a ce mai zina bulala 100 ake masa, cewa in an kama su a tsare su har Allah ya kawo hukuncinsu ko kuma ya kawo masu wata mafita. Shine sai Allah ya kawo azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, sai ya zama duk waɗanda suke tsare ana tuhuma su da wannan laifin, to a fiddo su ga hukunci Allah ya ce a yi masu hukunci, kowa ya kama gaban shi. Ina fata an gane, mai rabon shi ruwa ya shiryu. Sai ya ce yaya? To a nan da aka ce hatta ya tawaffahunna mautu, ta yiwu an aje su kafin lokacin hukunci, mutuwa ta riski mutum a nan. To waɗanda suka tsare shi, idan Allah ya ƙari kwanan shi a nan, ba su da haƙƙi na zancen mutuwar da ya matuƙar an aje shi a environment mai kyau, kawai ƙarar kwana ce ta same shi a wurin. Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما.
Wallazani, sai kuma su maza biyun, wato namiji ya nemi namiji, mazaje biyu, ya atiya ni haminkum, wanda suka zo ma ha ita alfasha ɗin can daga cikinku, fa'azuhuma, shine a cutar da su, a yi masu hukuncin nan da Allah ya ce a yi masu, shine bulala 100. Fa in taba, in sun tuba, wa aslaha, suka gyara aikinsu, fa'aridu anhuma, to ku kauda kai daga barin su, kada a riƙa nuna su ana cewa wancan da kake gani ba ƙaramin ƙwallon shege ba ne, tsohon mazinaci ko tsohon ɗan luwaɗi ne ko tsohon ƴan maɗigo ce. In dai sun tuba kuma sun gyara halayensu, to fa'aridu anhuma, ku mumine ku kauda kai ga barin su. Dan haka in sun tuba tuba ta gaskiya, kuka zo kuka riƙa nuna su kuna cewa sun yi wannan abin, kun ma yi ma Allah laifi. Inna Allah kana tawwabar rahima, domin Allah mai ansar tuba ne kuma mai jin kai. Sai ya ce yaya?
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Saboda haka nan wallazani ɗin nan tasniya ce ta allazi. In aka ce allazi namiji ɗaya, allazina maza da yawa, allazani maza biyu, shine ya atiya ni haminkum kenan in namiji ya nemi namiji. Sai Allah ce innama taubatu, tuba, ala Allah, a wurin Allah, lillazina ya'maluna su'a, ga masu aikata mugun aiki ne, bi jahalatin, da rashin sani. Mutum yana aikata mugun aiki cikin rashin sani, summa ya tubu na, sannan sai suka riƙa tuba, min qaribin, kusa kafin mutuwarsu, to fa ulaika yatubu Allahu alaihim, waɗannan Allah zai anshi tubarsu, domin wa kana Allahu aliman, Allah masani ne, hakiman, gwani. Walaysa tawbatu.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
In za a ake zuwa ba sai an dawo ba. Sai Allah nan ya ce walaysat tawbatu, tuba ta tashi an fasa ba ta.
Gasuwa lillazina ya'maluna sayyi'ati, ga masu aikata miyagun ayyuka, hatta iza hadara ahaduhumul maut, sai da mutuwa ta riski ɗayansu, qal, sai ce inni tubtu an Allah yanzu kan na tuba. Shine mutum ɓarawo ne, ɗan fashi da makami ne, bai tashi tuba ba sai da 'yan sanda suka kama shi dumu-dumu, ga bindiga hannun shi, ga gawawwaki ya kashe, ya ce to wallahi daga yau ban ƙara ba. Shine Allah ya ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim. Allah yana ansa tuba amma ga waɗanda suka tuba min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku samu iko akan su. Shine sun tuba kafin a kama su, sun ji tsoron Allah, ganin girman Allah, suka kalli mutunci na ayoyin Alkur'ani suka ce kai laihin nan mun bari, to waɗannan Allah yana murna da tubarsu. Allah mai girma ɗaukaka yana maganan nan masu sallah kenan musulmi, sai ya ce to duk waɗanda suke yin laifi a matsayinsu na musulmai suka ƙi tuba sai da mutuwa ta same su, Allah ce ba za a anshi tubarsu ba. Sai Allah ce walallazina yamutuna wa hum kufar, balle ma waɗanda suke mutuwa dama kafirai ne. Kaga can musulmai nan kafirai kenan. Idan har mutum yana mugun aiki sai da mutuwa ta zo masa ya tuba, layin su ɗaya za a aje su da kafirai a wurin Allah. Ulaika atadna lahum azaban alima. Allah ce waɗannan mun yi masu tanadin azaba mai raɗaɗi, Allah shi kare.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Kasira da aya yaƙin da waƙafi kuma bakwai. Ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum, bai halatta gare ku, an tarisun nisa'a, ku gaji mata tilas ala dole. Allah bai ɗora wannan ba. Mace da kai da ita ka san cewa ka daina son ta dalilin wata dukiya da gare ta, ka riƙe ta a cikin cutarwa, kana tsoron kar ka sake ta, shikenan gadon da kake tunanin zaka gaje ta babu shi. Kai da ita kana da tabbacin wanda zai riga mutuwa. Wala ta'dhuluhunna, kakku ciccije a kansu, litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, don ku tai da sashen abun da kuka basu. Shine tsakaninka da mace kun yi mu'amala zama na auratayya, sannan kuma an samu matsala, sai ka ce duk abun da ka taba bata bari ka anshe shi. Nan kuma musulunci bai yarda da wannan ba. Allah mai girma da ɗaukaka yana kare mata mutuncinta da ƙimata, ko za a rabu rabuwa ake yi ta mutunci. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce illa ayyatina bi fahishatin mubayyinatin, sai dai in sun zo da alfasha zahiri. Idan sun zo da alfasha zahiri, wannan Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da dama a rabu, sannan kuma su biya hul'i kamar yadda Ƙur'ani ya ce. To wa ashiruhunna, ku yi zamantakewa da su bil ma'arufi, da kyautatawa. Ashiruhunna shine zamantakewa da mata da kyautatawa. Wannan ba yana maganar kuma wajen kwana kaɗai ba, ko abincin da za su ci kaɗai, ko sutura kaɗai. Wannan duk abu ne na wajibi: ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, ɗakin kwana, koyar da addini, kula da maganinta, wannan duka yana ciki. To amma kuma ashiruhunna bil ma'rufi akwai sakin huska, ya zama baka zame masu dodo ba, ba in ka shigo gida komi ya zama faɗa ba. Kowace magana da ta arziki da an yi kuskure da an yi daidai, kai dai magana ka komi faɗa ne kawai. Wannan babu ashiruhunna bil ma'ruf. Yawwa, domin in zai zama duk Makka ba ta wuce ta, umara ba ta wuce sa, sutura ga ta nan iri-iri, sannan duk abin da take so shi za ta ci, shi za ta sha. Idan babu sakin huska, wannan zaman cikin kunci take yin shi. Za ta iya gwammacewa ta auri talaka ma mai zuwa ya karkaro, amma in ya zo ya sakan mata huska, su yi mu'amala, su yi tarayya mai kyau, ta fi jin daɗin irin wannan rayuwa da ka ba ta komi amma kuma baka saki huska. Shine Bahaushe ke cewa shimfiɗar fuska ta yi shimfiɗar tabarma. Yanzu idan mutum ka bakunce shi, katar da an yi shimfiɗa an yi komi amma bai sakan ma fuska ba, Ta kana iya zuwa ma da yi mai bayani, bayani ya gagara. Kila bashi ka je ci, yana hitowa ya ɗaure.
Ba sauran bayani.
Eh?
Bayani bai yiwa.
Bayanin bai yiwa kwata-kwata. To shine nan Allah ce wa ashiruhunna, ku yi zamantakewa da su bil ma'ruf, da kyautatawa. Wannan sakin huskan da kyakkyawan mu'amala, ko wani wuri ta tafi za ta riƙa tuno gida. Allah ya ce fa in karihtumuhunna, idan kun ki wani abu daga cikin lamarin mata, fa asa an takrahu shay'an, za ku iya kin mace, wa yaj'al Allahu fihi khairan kasiran, kuma Allah ya sanya alkhairi da yawa a cikin lamarin. Saboda haka in dai ba wani dalili ƙato ba, to ba a so ka ɗauko karan tsana ka ɗora, ko da wani laifi ne. Dama ai yafiya, Allah yana son mai tuba kuma yana son mai yafewa. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ina fata an gane. Sai Qur'ani ya ce
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Ya ce
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
To can da aka ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai in sun zo da alfasha a zahiri. To sun zo da alfasha a zahiri, ya zamto zaman bayyuwa, canji ya kama dole. Sai Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, in kun yi nufin canza mata bagiran wata mata, shine an samu matsala da wata, kuna son ku canza, amma kuma kun yi mata hidindimu, kun kashe mata kuɗi, kila ka sai mota hawa, ka sai kaza, ka sai mata firij, ka sai mata waye, ka sai mata injin markaɗe waye, duk kayan dai abubuwa ka saya, ga katon TV ka sai mata ana kallon karatun Qur'ani, to amma kuma ta kama dole za a canza. Sai Allah mai girma ɗaukaka cewa ataitum idawun kidaran, alhali kun ba su abubuwa da yawa lokacin da ana zaune lafiya na kuɗi. Sai Allah ya maka shaida ya ce to kul fala ta'khudhu minhu shay'an, kakku an shi komi cikin abin da kuka ba su. Allah ce a ta'khuzunahu, kun an shi abin da kuka ba su, buhtanan, saboda babban laifi, wa isman mubinan, da ɗaukar zunubi a zahiri. Wa kaifa ta'khuzunahu, Allah yana mamaki.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Allah ce wa kaifa ta'khuzunahu, ya za ku anshi abin da kuka ba su, wa qad afda ba'dukum ila ba'din, alhali sashin ku ya shiga sashi. Ba bayanin da zan ƙara.
Kare lafiya.
Wa akhadna minkum misaqan ghalizan, alhali kuma sun riƙe maku alƙawari mai kauri, shine duk matar da kuka yi mu'amalar aure to akwai sirri mai ƙarfi tsakanin kai da ita, kamata ya kowa ya rufa ma kowa asiri. Ina fata an gane, shine wa akhadna minkum misaqan ghaliza. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to yanzu kuma bari ya lissafo maku matan da ba za ku aura ba, kuma ko duk sauran mata sun ƙare sauransu, to kuma wannan Allah ya haramta aure tsakanin ku da su. Su waye?
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Da kyau.
إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ya ce wala tankihu, kakku auri, ma nakaha aba'ukum, abunda ubanninku suka aura, minan nisa'i, na mata. In dai mahaifinka ya taba auren mace, to babu aure tsakaninku kuwa.
Gaskiya ne.
Illa ma qad salaf, sai dai abunda aka yi kafin zuwan wannan aya, kafin zuwan musulunci. Innahu kana fahishatan, wannan alfasha ce, wa maqatan, laifi ne, wa sa'a sabilan, hanyar taimuni tunda baba ya bita. Ya ce ya
حرمت عليكم أمهاتكم.
Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum. Allah ya ce an haramta maku ummahatukum, uwayenku. Uwayenku da suka haife ku, to wannan haramun ne, Allah ya hana ku aure su. Yawwa, ba tsaransu ba, uwa wanda ita ta haihi mutum. To ita kuma uwai a nan an bi ta ne har ta ƙare, uwarka da uwarta da uwarta da uwarta da uwarta, daga nan har zuwa ƙarewa. Kamar yadda ɗiyarka da ɗiyarta da ɗiyarta da ɗiyarta da ɗiyarta har ƙarshen wannan zuri'a.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Ina fata an gane, saboda akwai gado tsakani. Yanzu nan uba idan baka haihi ɗa namiji ba, uban zai gaje ka. Saboda haka shi kaka Yana zama matsayin uba idan babu uba akwai gado. Haka uwa ita ma. To don haka a nan waɗanda aka haramta a aura, uwa da abin da ke da alaƙa da ita, shine uwarta da uwarta da uwarta da uwarta. Haka ita ma ɗiya kuma ɗiyarta da ɗiyarta da ɗiyarta da ɗiyarta. Sai ka tafi can kuma Suratul Ahzab, Allah ya warware maka wasu waɗanda aka halatta, to nan za a biyo waɗanda aka haramta ɗin ne. Ina fata an gane. Shine hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren uwayenku. Yace ya
Wa banatukum.
Wa banatukum, sai ƴaƴanku. Shine muka bi daga nan har zuwa jikoki, tunda akwai gado a tsakani. Sai ya ce yaya?
Wa akhawatukum.
Wa akhawatukum, da ƴan uwan, in aka ce akhawatukum ƴan uwanku mata, ƙanwarka ko yayarka, haramun ne ka auri ƙanwarka ko yayarka. Ina fata an gane.
Wa ammatukum.
Wa ammatukum, da ƴan uwan uba, yayan ubanka ko ƙanwar babanka, dukkan su waɗannan haramun ne ka aure su. Yace yaya?
Wa khalatukum.
Sai ƴan uwan uwa, yayan uwarka ko ƙanwar uwarka, wannan haramun ne ku aure su. Yace yaya?
Wa banatul akhi.
Wa banatul akhi, sai ƴaƴan ƴan uwa, wannan ɗiyar ƙanin kace ko ɗiyar yayanka, to ba za ka aure ta ba. Sai ya ce ya?
Wa banatul ukhti.
Wa banatul ukhti, da ƴaƴan ƴan uwa mata, ɗiyar yayarka ko ɗiyar ƙanwarka, su ma ba za ka aure su ba. Sai ya ce yaya?
Wa ummahatukum allati arda'anakum.
Wa ummahatukum allati arda'nakum, da uwayenku mata waɗanda suka shayar da ku nono, ba wai su suka haihe ku ba nan, a'a, mace ce ta taɓa baka nono ka sha, amma lokacin kana ɗan shekara 2 abin da ya yi baya, su ne shekarun shayarwa yadda Suratul Baqara ta yi bayani. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada ayyutimma raba'ata. Kenan idan kana ɗan shekara 2 abun da yayo baya, duk matar da ka tsotsi nononta a wannan tsakani, to babu aure a tsakaninta. Na fidda ma wannan magana ne don kakka yi wani tunani. Ka san wani sai an ce wannan A ce, wannan kuma B, wannan C, wani kuma da an bayani yana ganewa, wani kuma baya ganewa. Wani tusu na biha aure ne. To ina fata an gane, an yi ma iyaka ne daga shekara 2, in kana ɗan shekara 2 abin da ya baya. Ina fata an gane. To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce to wa akhawatukum minar rada'ati, da kuma ƴan uwanku na shayarwa, shine lokacin da ka sha nonon wannan matai, to ƴaƴanta waɗanda suka sha wannan nonon su ma sun zama haramun wurinka. Ƴaƴanta mata. Ina fata an gane. Haka wannan haramcin ya shafe ka kai kaɗai, in kuma kana da wani ƙane ko yaya wanda shi kuma bai sha nonon wannan ba, gashi uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, amma shi zai iya zuwa ya auri ɗiyarta. Kai da ka zo shi kai kanka ta ƙare. Da haka mata da ke haɗuwa gidan biki da gidan suna, ba wai da yaro ya kama kuka duk wanda ta ga dama sai ta rido ta bashi nono ba, akwai tsari. Akwai tsari, ba haka kawai duk wanda aka gani kawai a rida a bata nono ta sha ba. Ina fata an gane. Shine wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu.
Wa ummahatu nisaikum.
Wa ummahatu nisaikum, da uwayen matanku, shine sarakuwarka. Duk wanda ta baka diya, to shikenan wannan kuma ta zama uwa wurinka, baka aurenta har abada. Yace ya.
Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin.
Wa raba'ibukum, da agololinku, jam'i na agola. Ina fata an gane. Allati fi hujurikum, waɗanda suke ɗakunan ku, shine ka auro mace ta zo ma da ɗiya, to wannan haramun ne. Min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, na matan da kuka riga kuka yi mu'amala aure da su. Ka auro ta kuma mu'amala aure ta shiga tsakani, saboda haka to wannan ɗiye ta zama haramun. Ina fata an gane. Amma in ɗanka bai gudun magana, shi yana iya aurenta lafiya ƙalau.
In ka kira uwa ya kira ɗiye, ba matsala. Na ai ha babba ha ƙarami. Akwai ko ga Qur'ani akwai ha babba. Sai kuma a gwada mana a ce shi kuma wannan ha ƙarami ne. Kuma kowanne da aikin shi. Kuma ba ma fassara su ɗaya ba. Akwai bambanci tsakanin fassarar ha ƙarami da ha babba.
Ƙara lafiya.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce amma fa illam takunu da khaltum bihinna. Idan matan nan da kuka auro ba ku riga kun yi mu'amala aure da su ba, suka zo da agola, to fala junaha alaikum, ba ku da laifi, ana iya yin change of ownership, ana iya canji, iyaka ciko za ka yi dole. Kai ka sani akwai bambanci, dole a kai ciko. Shine fa illam kaji Qur'ani, fa illam takunu da khaltum bihinna, idan ba ku riga kun yi mu'amala aure ba, fala junaha alaikum, babu laifi. Kuma ba lalle ma uwai ta ji irin wancan haushin ba, tunda diyarta kace ta burge ka. Ina fata an gane.
Ta akwai kishi.
Iyaka an ɗaura aure. To da aka ɗaura aure na jawara aka ce to ai jawara ce sai sati za a tare, kace to alhamdulillah ina nan ta jibi. Jibi ka zo a gaggaisa ai labarin tarewa. Karambani. Karambanin akuya. Kawai shi kenan sai ta bada tabarma ta ce a kawo. Da ɗan ruwan sha, tsautsai. Ana kawo tabarma da ruwan sha aka ce a'a kun zo bikin ne? Ta ce wallahi mun zo biki. Ce to madalla, daga bikin ashe ba ku koma ba? Ta ce wallahi mun koma, ni ai dama da yake nan nake. To tare da mijin naki kuka zo bugun ciki. Ai da yake bani da miji, ba ga mun yi kama da ai baba ina wuni, ai wannan mahaifiyata ce. Ce a'a. Ce to ya aka bata gaya min ba? Ai sai ta ce akwai ki. To da ta hito he ka ƙi hawan tabarma ka durƙusa ka ce inna ina wunin ku. Ka ɗauki tsinke kana caccaka kana kun hito. Dole ta koma ta ce wai ke dan uwarki ya kuka yi da shi. Gaba sai ya ce mana wa halailu.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Wa halailu abna'ikum, da halak ɗin ƴaƴanku shine sarakuwanni, shine ko matar da ɗanka yake aure. Yawwa, amma ƴaƴan ba na liƙe-liƙe ba, allazina min aslabikum, waɗanda suka fito daga tsatsonku. Sai ya ce
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Inna Allah.
إن الله كان غفورا رحيما.
Sannan an haramta wa an tajma'u, ku haɗa bainal ukhtaini, tsakanin ƴan uwa mata guda biyu, illa ma qad salaf, sai dai abin da ya wuce. Inna Allaha kana ghafuran, Allah mai gafara ne, rahiman mai jin kai. Muna fata Allah shi taimake mu. Allah ka yafe mana dukkanin kurakuran mu, ka sa aljannar firdausi ta zama.